Barka da warhaka, barka da wannan lokaci kuma assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu kai tsaye on Kibla FM. Za mu zo mu have another episode na shirinmu, wato Open Discussion. Yau za mu ci gaba akan maganan da muka soma tun shekaran jiya. Wani merger ne, wato al'umma da dama suka ce wai an kafa tsakanin wani ƙungiyar da ake kiran Ashabul Kahf wanda suke Kano da kuma wato yan Kuraniyun, wanda kuma su dai ban san inda suke ba, domin kakan kaɗan nan, kaɗan nan, kaɗan nan, kaɗan nan. Amma Ashabul Kahf daga Nigeria, wato tana base daga Kano State, Nigeria. Kuma wannan ƙungiya na Ashabul Kahf akwai need mu gane tana da shugaba. Shugaban ƙungiyar ne Sheikh Dr. Abdul Jabbar dan Sheikh Nasir Kabara. To amma shugaban yana nan cikin gidan yari for some time, kamar yadda ka sani, ni kuma na sani. Sai sa akwai wasu decisions na nan ko wasu ababa na nan in ana yi in his absence, ba za mu ce directly shi ke ba da umarni a yi haka ko kada a yi haka ba. We cannot tell. Ba za mu ba da wannan mu faɗi ba, domin ba shi inda zai take wannan decisions na, at least in dai mutum za ka yi fairness ke, za ka yi fair kenan. Amma members in Ashabul Kahf suna nan tare cikin WhatsApp groups, ka gansu suna dokan shawara. To cikin dokan shawaran da suke yi da abin da suke tattaunawa, to wasu sun ce wai karara an gan alama akwai merger tsakanin su da yan Kuraniyun, wanda wasu suke kira wai Kala Kato, wasu wai yan Tasini. Suna nakin ga sunan Kuraniyun da Ashabul Kahf. Me yasa suka hada baki, at least ta tsakanin members Ashabul Kahf, suka ce wasu ba za su yi fada ko su bata ransu in dai domin yan Kuraniyun sun ce a doki maganar manzan Allah duka cikin hadisa a sa shara ba? To wurin nan ne na ce kamar akwai munafurci, domin in ka duba Ashabul Kahf members nan, sun yadda da maganar manzala sallallahu alaihi wasallam. To in ka yarda da maganar manzala sallallahu alaihi wasallam, me ya kawo ka ka je ka yi merger tsakanin kai da wanda suka ce wai duka maganganun hadisan nan a saka shara? Nan munafuci na wurin nake da me yasa za ka yi wannan merger? She wani ya gaya mini wai abin da ya sa su suka yi wannan merger nan, wai domin lokacin da yan Izala suka tashi musu, wai yan Kuraniyun da sauransu su suka kama musu, su ba su ciki wanda suke ce su ba musulmai ba ne. Ta wannan yan Ashabul Kafin ba duka ba fawo, akwai wasu da suka ce ba su tare da irin wannan merger nan sam, kuma suka ce wai wanda zai zo ya fito ya ce wai ya hada baki da yan Kuraniyun a sa hadisan manzo Allah cikin bola, ba su tare da shi. Akwai wannan element, amma akwai wasu element na nan da yake sun yarda da merger nan, kuma dalilin su kenan. Wanda yan Salafiya da yan Izala suka tashi suke sassake musu, wai yan Kuraniyun ba su ciki wanda suka ji daɗin wannan zalunci. Sa'an nan kuma yan Kuraniyun ba su munana musu da kalima, kuma ba su cewa kamar su kahurai ne. Wai shi sa ne aka yi wannan merger nan. Shi na ce in dai wannan ne, bi mana ka yadda saboda yanda wani zai treat kai, saboda yanda zai treat kai, ka yadda kenan a rena hadisan da ka yadda kamar magana manzo Allah ne. Abin yana ban mamaki, yana shige min duhu. Domin wannan maganan ga na tambaye su cikin WhatsApp group na Kibla FM su zo su justify maganan nan. Don waɗanda suke cin shaida wurin nan, kowa ya sani, sun kasa su defend kansu. Wa'annan elements da sun kasa su defend kansu. Domin in ka ce kaman hadisan kana da shakku wasu, to kamar da na fada jiya, ko da ɗaya ne kai yadda kaman ɗayan nan shi maganan manzo Allah ne, kai yadda ɗaya ne.
Sai wani ya ce maka kaman ka doki ka saka shara. Dayan na yayi sheka ka ce kai baka ka yi wannan maja da mishin nan. Dayan kawai bau. Domin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka ce a sa ko da rabin shi shara, bai yi wa ka je ka yi maja da wanda zai bada wannan suggestion nan, bai yi. Amma shega wasu na nan suna justify wa inda kaman wasu yan Izala da yan Salaf ba su sake musu kalamai masu zafi ne, da ba su wannan goya ma Kuraniyun baya. Ta wannan addini in haka za a yi shi, bi ma na self-serving kenan, ba ka yin shi. Kai in wani abu ma ne, ai mutum bari a zage ka, bari a kaskatar da kai, amma a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai bukatan ka ya biya. Ai bukatan ka biya. Kai ka yadda a zage ka, a yi maka sharri, a kaskatar da kai, amma a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai ka achieve wannan nan, ina ga kamar buƙata biya. Nan kan Qibla FM ba abin da ba mu ji, ba abin da ba mu ji. Amma wannan ya sa ka zo ka ce kaman kai da wasu za ku yi deal, ya so su dai su yi yadda za su yi suka ga dama da hadisan manzo Allah da ka kayyada kaman maganan manzo Allah ne. Amma in dai sun yi sulhu da kai, kada su dai ku girmama juna, ko me za su yi, kuma in ka ji kuma ba za ka zo ka kada da su ba, ba ka faɗi anything, za ka ji kawai ne ka yi shuru. Wannan selfishness kenan. Waɗanda suka ce wasu na jira na, mun buɗe phone lines nan, mun buɗe phone lines kai saye. Wannan open discussion ne, ka kira, ku kira, ku zo ku kawo wannan maganan nan. Yanzu yanzu nan muna nan live on Qibla FM, mun buɗe phone lines nan. Ina neman ɗaya, biyu, uku cikin waɗanda suka ce su su kare kansu kan wannan majangan nan, su fito, su fito yanzu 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 nan, ya so a yi ta ta kare. Shi ne abin da muka zo yi. Domin abin ni bai make me sense, bai make me sense, hankali bai doka abin nan. Irin wannan majan ga hankali bai doka. To yanzu ka zo ka ce min kaman kai ne masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shan ce kaman karya ne, ba masoyin manzo Allah ba ne. Kana faɗi da baki ne. In dai kai gaskiya masoyin manzo Allah ne, ba kan da za a yi ka yadda da magana kamar maganar manzo Allah ne, amma ka je ka yi maja kuma da wanda zai ci a doki maganar nan a sa shara. Hankali bai doka in dai ka yadda kamar maganar manzo Allah ne. Amma in dai ba ka yarda kamar manzo Allah maganar shi ba ne, to wannan kana da wani flexibility da mu ce kamar baka sani ba, ko kai kana shakka ko maganar manzo Allah ne. Amma kai ka yarda, ina za ka je kai wannan abin nan? Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha Adu.
Na'am, dan wa na gajiya, daga nake kira?
Ina kiran ku daga nan ƙasar Egypt.
Daga Egypt. To, na zo in jijjiga ku ne. Na zo in jijjiga ku, kuma ka ji abin da na faɗi, ka fito mu yi ta duniya su shaida. Bismillah.
To, ni ba ɗan Ƙur'ani ba ne kuma bana tare da su. Game da alaƙa da take tsakaninsu da 'yan Ashabul Kahfi. Ni ina ganin ba wai wata alaƙa ba ce wai ta maja ko nuwa. Alaƙar take tsakaninsu alaƙa ce ta fahimta. Shi su 'yan Ashabul Kahfi su ma suna da inkarin hadisi. Wasu hadisai duk da sun ce ba kowanne ba ne, wasu ce akwai hadisan ƙarya da aka zuba a cikin Bukhari da Muslim. Irin su ne Abdul Jabbar ya dinga ɗebowa yana yi wa mummunar fahimta. To wannan da mai inkari da wanda yake ƙaryatawa duk abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne.
Da ya haɗa su shine ƙaryata hadisi. Su ba su yarda da hadisan Bukhari da Muslim ba. Fikira ce, wani ɓangare ne na fikirar shi'anci da yake tare da su.
Amma Sheikh Abdul Jabbar ya yarda da wasu hadisan fawo, ba duka ne ya ce bai yarda da su ba yi.
Ai, mutum ya yi inkarin wasu hadisai, ya ƙaryata wasu ko ya juya su, to me amfanin fahimtar da ya musu? Duk Najeriya ba wanda ya yi wa hadisan Bukhari irin fassarar da Abdul Jabbar ya yi.
Shi sa mutum in kai shakka hadisi ko da ƙwaya ɗaya ne, kana da matsala kenan?
Sosai kuwa, idan mutum ya yi shakkar hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ko da ya yi imani da wani ɓangare, aikin banza ne, ba da wani amfani.
Amma me shi ya shakka kaman kila ba annabi ya faɗi ba, ba wai kaman ya yarda magana annabi ba ne wannan fa.
To ai zai yi bincike ne, ai malamai ne suke tabbatar da hadisi, ba wai mutum ne zai tsaya da molan kansa ya fahimta ba. A matsayinsa na wanda yake son ya fahimci abu, sai ya dubi malamai me suka fassara hadisin, ya abun yake, ya hanyar hadisin ta zo. Ai bincike ake yi, idan magana ta zo ba shakka ba ne laifi, ƙaryatawa shine laifi, ƙaryatawa ai su suke yi. Idan mutum ya yi shakka ta neman sani dan yana so ya tabbatar da ingancin hadisan, wannan babu matsala. Amma mutum ya zo ya ce ƙarya ne, ko hadisan an jingina wa annabi, ko mutum ya yi fassara ba daidai ba, wannan shine inda fasadin yake, shine inda ɓarnarsu take.
Ya kamata su kira su zo su kare kansu, su shigo, domin wannan
Shine alaƙar take tsakaninsu.
Abin yana shige min duhu.
Ƙaryatawa suke duka hadisan ma gaba sun ce ƙarya ne.
To kaga Wanda ke karyata duka ya ce duka sa shara, she kai ka yarda da koda ƙwaya ɗaya ne, ya kamata kai da mai shi na majan karye yiwa. Amma inda kuka yi maja, bi ma'ana kai kuma kana da irin fahimta kamar dukkan su ba su da kyau kenan.
Yawa, to su kuma 'yan Ashabul Kahfi wannan inkarin da suke na wasu hadisai, wai ba su yarda da su ba, hadisan ƙarya ne an jingina, kuma su ne ba su fahimci hadisan ba. Kuma ba fahimta ne ba su yi ba, shi'anci ne, ai 'yan shi'a ma ba su yarda da hadisan Bukhari da Muslim ba. Duk irin fikira ce, duk kawarijanci ne.
Yasa kana ga kaman wannan majan nan ya saura kenan, ko dai abin ya kamata su fasa a fasa majan nan?
Ai ba majar tasu ba komai ba ne, shi'anci ne, kawarijanci ne, aƙida ce ai.
Kana da tabbas kan wannan kaman shiyanci suka zo suka hada da Kuraniyun? To yanzu aka hada shiya da Kuraniyun, ya za a kira wannan tafiya yanzu? Ni ban taba.
Tafiya ce ta kawarijanci.
Yasa an ka hada Kurani aikin Kuraniyun da shiyanci, shi ke zama wannan nan.
Yanzu su Mustapha Adu, su waɗannan 'yan Ƙur'aniyun ɗin fa, ba fa su ne fa suke fahimtar Ƙur'anin a haka ba, zuwa suke akwai kafirai mustashrikin waɗanda su aikin su kawai rusa musulunci ta wannan hanyoyin inkarin hadisai da sauransu. Su a nan suke zuwa suke ɗebowa, su ma satar amsa suke ɗebowa na irin kafirai wanda suke dama asali maƙiyan musulunci ne, sai su ɗebo irin wannan ayoyin da suke kama da juna, da ayoyin da suke buƙatar fashin baƙi, suke buƙatar malamai su yi wa mutum bayani, sai su ɗebo irin wannan suna sa shubuha a cikin musulmai. Ai kawarijanci ne.
Sun zo su tanka ka domin kai ka tattaba su, su kuma suka zo ba mun ji abin da za su faɗi. Hey, dole su taba ka.
Ne, kira ce ta shi'anci, inkarin sunna, inkarin hadisan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode maka dan daga Egypt. Ya zo ya ce wai kun ji maganan da ya faɗi. Da maganan da ya faɗi ga shi kila yana da wasu hujjoji kenan, ni ban sani ba. Amma abin da ni nake da fahimta ne shine in ka ce hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari ko Muslim, in ka ce ka yi maja da wanda suka ce duka a sa shara, alhali kai ka yadda ko da ɗaya ne, ka yadda kaman gaskiya ne maganan manzo Allah ne, ko da ɗaya ne, to bai kamata ka yi wannan maja ba. Bai kamata ba, ko da ɗaya ne, in dai ka yadda kaman wannan nan maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, she wani ya ce maka duka sa shara a sa bola, she aka same ka kaje ka hada da wannan, wai domin abin da sa ka yi majan, wai domin wanda suka fi yawa bugawa da yan Kuraniyun, kai kuma kana da matsala da su. Sai sa kana da matsala da su, shi yasa za ka accept a doki magana manzo Allah sa bola? Wannan abin yana da ban mamaki, yana da ban tsoro. Mun buɗe phone lines nau, kar mu zo mu gama kuma su koma cikin grupin suna ta kame kame nan, suka ce za su zo su kada da ni. Ina da wasu tambayoyi kuma da yake na aje, in an zo kuma sha tambayan nan, a sha tambayan nan.
Akwai wani kuma danwa cikin WhatsApp group na Qibla FM. Shi kuma da ranan nan ko kusan safiya ya miko wuya kuma na taka. Ya zo haka da bundin shi, na yanke mishi bundin nan. Yanzu haka yana wurin birgima yake ta yi. Birgima yake ta yi. Birgima yake ta yi. Abin mutum ka yi magana amma ka tambaye ka kawo hujjoji, ba ka kawo hujjojin nan. Amma ka sassa ɗankwa da gishiri cikin magana. Shi kuma dan wannan batun Sayyidina Umar ne ya zo yi. Ya ce wai Sayyidina Umar, in ji dan wan, wai ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shi ne ya ke soma Kuraniyun. Shi na ce ta wani hanya? Wai domin manzon Allah ya ce zai rubuta wani abu da zai fahimtar da al'umma addini da bayan shi ba su bacewa, wai shi Sayyidina Umar ya ce Kur'ani ya ishe su. Wai shi Sayyidina Umar ya ce Kur'ani ya ishe su. To, wannan ne ya ce wai to alama kenan shi ya soma Kuraniyun nan. Shi ni mana ƙauna na ce kaman ni na son fahimci magana ne, amma irin wannan magana bai add up ba. Shi na tambaye shi, in dai haka na ya yarda kuma kaman su Sayyidina Ali, su kuma sun yi Kuraniyun, bai gane tambayan ba. Shi na ce domin abin da sa na ce ka yarda da wannan kuma, domin at one point Umar ne shugabansu. Yasa an ka zo da aka attack Sayyidina Umar, wanda suka tanye shi cikin tafiyan duka su ma sun yi kenan. Ka gani? Shi rikice ta Sayyidina Ali shi bai yi ba. Na ce ta kaka, ai lokaci na Umar ne shugaba, shi ne Amirul Mu'minin. Yasa an ka ce ya yi wannan abin nan, ya doki magana manzo Allah ya je gefe, bi ma'ana su duka sun bi shi kuma haka nan. Common sense. Ga wani kira nan, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Amu alaikum salam, Murtala Ma'aruf daga Hirji.
Eh, daga Algeria, welcome to Qibla FM, bismillah.
Ya gida, ya gida?
Lafiya kalau, danwa.
Ya ƙoƙari fa, ana ta ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ɗora mu akan hanya madaidaiciya.
Na'am, amin.
Ni na kira ne a matsayina na mai fahimta Alkur'ani zalla. Na'am?
Muna jin ka, matsayinka idan Kur'ani zalla.
Eh.
To amma kun kuka zo aka muku tambayoyi ma ba ku amsawa yi, danwa.
Ba wai ba mu amsawa ba ne, akwai tambaya wadda take, meye amfanin tambaya a cikin tambaya? Ku duk abin da kuke tattaunawa, kana ji ba Fuad?
Ina ji.
Duk abin da ake tattaunawa ko kuma a tambayoyin da kake cewa ka yi wa mutane wai ba su ansa ba, ba wai tambaya ba ce, ba haka ake irin tambaya ta addini ba. Tambaya ta addini, sai ka tambaya wai ka ce wai su waye sahabbai ko kuma ya sunan su ya ku. Hello?
Muna jin ka, yi magana.
Yawa, sai ku ce wai su waye sahabbai kuma ya sunan Umar. Duk abin da ake so a tattauna kuma a gane a addinance, abin da za ka yi, abin da za ka jira na gobe kiyama Ubangiji ya tambaye ka a kai, shi ne fa addini, shi ne ake so a fahimta addini. Amma irin wannan tambayoyin na misali na cewa a idan an yi kaza to saura kaza, ba wai irin wannan tambayoyin ne ƙure mutum ba. Zuwa ake a baza faifai misali.
Shi yasa kai ka zo kai, to bari maka adalci, bari maka tambayan da yake ya gano musulunci. Ka ji ko?
To yi mun
Zai maka adalci domin kai ka zo da kwanciyar hankali da ladabi da ka gane ya kamata mu yi komai kuma sannu. To ka ga ɗanwa, tambayoyin da na yi duka ya gano, ina ce kusan satin da ya wuce ga duka mun saya ne bisa kan zancen sallah. Ba kan da za a yi kuma mutum ya yi tambayoyi game da sallah kuma a ce wai tambayan kuma bai gano musulunci ba. Aka ga wanda baka yi adalci ba. Tambayoyin da nike yi, so nawa nike, tambayoyin da muke yi satin da ya wuce ga duka har yau mun saya kan zancen sallah ne mafi yawancin zance. To kaga she ka ce
sallah ko kana tambaye cewa wai mutum in baya da hannu ya za ya yi taimama, duk irin wannan, ko kuma in ganye ya faɗa cikin ruwa, taimama, irin wannan su ne tambayoyi, su ne tambayoyi.
a taimama, Samu haƙuri dan wa, taimama ba sha ne addini sallah ba ne.
Yawwa, a'a, misali ai duk tambayoyin da kai a satin nan kake cewa.
Shi yasa na ce maka batun wanda bai da hannu, samu haƙuri, samu haƙuri. Na ce wanda bai da hannu ya zai yi taimama? To.
Baka san kama ko wasu suna nan ba su da hannu kuma suna son su gane ba, ko baka sani wannan ba?
Kana ji ba?
Na ce baka san kama akwai wannan mutanen da ba su da hannu da suke son su gane yadda za su yi ba? Tambaya nake maka.
Kuma akwai tambaya.
Samu haƙuri, samu haƙuri, samu haƙuri.
Abin da kake yi, akwai abin
Kai ka ce kaman wannan tambayan da na yi nan ba musulunci ba ne. Nan she ka ce wai na ce wanda bai da hannu ya ta ya zai yi taimama a nuna. She wannan tambayan ka, wanga tambayan ga da na yin ga shi ne bai ganin musulunci ba. Shi ne ba mutanen da ba su da hannu da wannan amsa zai amfana da su kwakwai.
Ai na farko ma baka yi da yadda da
Samu haƙuri mana. Na ce akwai mutanen da ba su da hannu da za ya ba su amsa fa'idance su ko babu?
Akwai mana, to amma kai
To in akwai, samu haƙuri, in akwai, samu haƙuri, samu haƙuri, samu haƙuri. To in akwai wannan mutanen da in an ba da amsa zai taimaka musu, ta kaka za ka ce wannan tambaya bai ganin musulunci ba? Kagan ka mini ba ka mini adalci ba. Gashi kai ka ce wannan amsan nan ya taimake mutanen nan, amma kai guda guda kuma ka ce bai ganin musulunci ba. Tsakani da Allah fa danwa ka ta adalci.
Ni Fuad, kafin yanzu misali ina maka kyakkyawan fahimta, kuma har yanzu ina sa ran in ƙara fahimtar ka, in san waye, in da tabbatar da waye kai, mu ci gaba da yi ma addu'a. Ai ƙoƙarin da kake kana iya bakin ƙoƙarin ka, to amma me ne?
Kai kuma na maka addu'a.
Idan mutum ya zo, idan alkur'ani zalla ya fahimta misali, idan alkur'ani zalla ya fahimta, baka taɓa barin shi ya maka bayani, sai ya je ya bayani sai ka ce to kaza fa, to kaza fa.
To danwa yi mini bayani. Na yi shiru minti 2. Iya haƙuri, kana da minti 2, kana da minti 2 na baka, kai bi bayani minti 2, bi bayani.
To bayanin da nake so ka yi, ni da kai.
A kai za ka yi bayani sai mu ji abin ce na'am.
To bayanin da nake so in yi, ai daidai bayanin da nake so in yi, da mu masu kira, da kai wanda kake karɓar kira, kake ƙoƙarin ka fahimtar wa duniya gaskiya, mu rinka kamanta adalci, mu yi rinka faɗa abin da ka yi, kuma kai ma ka yi ƙoƙarin ka faɗa abin da ka ji mun faɗa a bakin mu.
Haka ne.
Kuma yanda ka ba wa wancan ya dama ya yi bayani na minti 2, to idan mai Qur'ani ya zo, shi ma ka ba shi dama, shi ma ya bayani biyu. Ni adalcin da nake kiran ka ƙare kenan, ba duk duniya ke sauraron ku irin wannan, kuma ka sani, kuma duniya kowa ya sani, ko ba ka ba? Duka ana fahimta ka. Wasu suna cewa a'a rashin adalci ne, wasu suna cewa a'a ai kaza kaza, baka bari. Wasu ma cewa suke kawai su kake goya mu baya, kawai ka kira ne in ku muƙabala ake baka bari a yi muƙabala, sai da wannan yayi magana sai baka barin mai Qur'ani zalla yayi magana, ya ka sawo baki ka ce a'a ai kaza kaza, baka bari ma ai muƙabala duniya duka ta karu.
To kai ka zo kaga na bar ka yi magana ban shiga ba, amma yanzu ba bari mu ci amfanin juna. Dan wa ya sunan shi, sallan Maghrib. Malam Murtala, sallan Maghrib. Malam Murtala Maruf. A sallan Maghrib, sallan Maghrib ina yake cikin Kur'ani? Nuna mini domin in gan shi karara. Da kai shuru. Yi magana mana danwa. La ilaha illallah. Kun ga nawa ko? Kana nan tare da mu, baka te ko ina ba, ba mu amsa. A kun gani. Yana nan nau, kana nan baka dibiya ba, kana nan. Ya gudu. A kun gan surutun da ya zo ya yi, maganganun da ya yi duka, da na kai shi bakin abin sai ya gudu, ya yi shuru sai ya gudu. Kun gani, wannan zai ce wai ban yi adalci ba. Bi ma'ana idan da ya zo ya surutu, ya yi surutun nan, su suna cewa kamar kan yi wani tambayin shuru. Kaga da na yi tambayan nan, kun ga she freeze, she shuru, sai ya gudu. To dan wannan yake cewa kaman in yi nau karin tambaya, in shuru, in suka zo suka yi wannan abin duka, ni dai in shuru. To in nan shuru, tambayoyin ba yi, ina amfanin abin yanzu? Ina amfanin abin? Bari mu koma kan phone lines. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya sunanka dan wa daga nake kira?
Eh, Muhammad ne daga Najeriya.
Kaga kira da zu ko wani daban ne?
Wani daban ne.
Wancan ya gudu ya zo Kibla FM gaya, Kibla FM ba zuwa gaya. To kai kuma muna jin ka dan wa, bismillah, open discussion.
Ya gajiya, haƙuri.
Lafiya lau.
Sannu sannu, ya ijtihadi da fama da jama'a.
Alhamdulillah.
Sannu Mr. Fuad. Wallahi Mr. Fuad, na shigo ne na gaisuwa kawai.
Masha Allah, mun gode.
Saboda yanzu idan mutum ya kira zai yi magana, kana yawan tsaye da mutane.
Sai yanzu me kake son ka faɗi yanzu? Yi maganan ka, aga ka kira. Kana son ka yi magana, zai maka tambaya ni kawai, shi ka bani amsa. Ya salam. Tambayoyin na ke guduwa. Tambayoyin na ke guduwa. Kun ga abin ba wanga ba ne, wurin tambayoyin nan ne, wai ni dai karin yi tambayoyi. Shi ne. To amma tambayoyin nan su suke bari a gane gaskiyan abu da rashin gaskiyan abin. Amma wai kuma kan yi wannan, na yi wannan kuma wai bai adalci ba. To masu sauraro, wannan maganan ga ni an yi mini adalci. Ni an mini adalci, wannan su yi mini adalci, ba adalci ba ne. Wai tambayoyi nan akwai wanda shi ya gaya mini, ya ce wai abin da ya sa yake son suke son bar tambayoyin, wai tambayoyi yana bari mai shi ya rikice, shi ya fita kan abin da yake so ya yi. Bi mana ajandan da ya zo da shi, shi ya rikice, ya rikitar da shi, shi je ya shiga wani wuri daban, shi ya je fada cikin tarko. Haka wani ya gaya mini. Yana cewa ni dai ban gan shi haka ba. In dai an yi maka tambaya, ban ga yadda tambayan zai sa ka je ka rikice ba. In dai kana da amsan tambayan nan. Amma ya rikitar da kai, to baka da amsan shi kenan. Bi ma'ana ya kamata ka koma wurin waɗanda suka aje ka kan wannan fahimtar nan, ka je ka tambaye su ina amsan shi. In su kuma suka kasa, wannan lokacin nan ya kamata tafiyan nan ka sa mishi pause, ka adibi hannu kai freeze. Wannan lokaci na kama kanka adalci kenan, domin baka da amsa, wanda ya je ka wannan fahimtan shi kuma bai da shi, to ya kamata abin ya freeze. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Muhammadu Bello, na kira daga Abuja.
To Malam Muhammad Bello, bismillah, live on Kibla FM.
Najeriya. To, wato abun da zan fara da shi dai shine muna ƙara maka addu'ar alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Bisa ga abubuwan da kake na ƙoƙarin fitar da gaskiya.
Ah, mun gode.
Kuma wannan abu da kake yi din gaskiya, mana son gaskiya zai fahimci kaman kana da son kai a ciki. Amma wanda ya sa gaskiya a gaba lalle ya san ƙoƙari kake ka fidda gaskiya.
Haka ne.
Saboda duk tambayoyin da kake yi ɗin nan kana yi ne don mutum ya fahimci inda mutum ya sa gaba.
Gaskiya ne.
Kuma in ba da tambaya ba, ba za a fahimci inda addini ya sa gaba ba.
Tabbas, gaskiya ne.
Allah ma ya gaya mana akan cewa fas'alu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamuna. To kai kuma kana tambaya ne a madadin mutane da yawa wanda ana samun karuwa sosai, dan da ba dan hidiman da kai na ƙoƙarin fidda gaskiya ba akan wannan lamari, mutane da yawa suna cikin ruɗani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya ƙara ɗora ka a kayan gaskiya kuma da ƙoƙarin taimakawa al'umma don fidda gaskiya.
Amin, ya Allah.
Dan duk wanda ya zo gurin ka, in dai yana da hujja akan abin da yake magana a kayi, to wallahi ba zai ji tsoron yi maka tambaya ba, kuma duk abin da ka tambaye shi zai baka ansa.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Amma wanda ka zo ka kana ƙoƙarin ka tambaye shi abu, ko ya ji haushi, ko ya ce shi ma zai dawo maka da tambaya a kai. Alhalin abu ne ka riga tambayan nan a fili yake. In akwai mutum yana da aya ya kawo, in hadisin yake da shi ya kawo.
Kawo. Wannan gaskiya ne.
Yawwa, su kuma wayannan masu ƙoƙarin su kawo, dan abun da nake gani ni kaman ƙoƙari suke su kawo wani sabon addini, gina shi suke ƙoƙarin yi. Tunda da a ce a gine yake, wanda yake ginanne shekara da shekaru ake tafiya da shi akan abubuwa da yawa.
Ai duk abin da suke zuwa suke magana zai yi wahala ka saurare su yi magana na minti 3 mai kyau baka ji wai ƙoƙarin suke su rusa ba su kawo irin nasu. Alhalin wannan an riga an daɗe daga zamani zuwa zamani, annabawa suka yi, sahabbai suka yi, tabi'ai suka yi, aka yi taho ya gangaro. Kuma kamar yadda kake fidda abin, wallahi wannan haƙiƙa shine abin da sai dai in mutum baya da tunani ba zai fahimci inda kake sa gaba ba.
Gaskiya ne.
Amma shi Qur'ani da aka kawo littafi ne wanda a cikin shi akwai ayoyi duk kuma yawanci an riga an yi imani da Alƙur'ani kuma an yi imani da hadisi. Abu biyu aka haɗa fa aka yi imani da shi, shine ainihin karantarwar da ta addinin musulunci aka san shi da shi. Mun yi imani da Qur'ani, mun yi imani da hadisi, amma an suka zo suna magana suka yi suna na cewa kamar ma ban ma imani da Alƙur'anin ba. Alhalin biyun muka haɗa, su kuma sun ce sun ɗauki guda ɗaya. Kuma da suka ɗauki guda ɗayan nan.
Dan wa in manzo Allah bai fahimtar da kai Alkur'ani ba, ba ka ganewa. Ka gane ko?
Bayan da za ka yi ka gane.
Ba ka gane don shi wannan saƙon nan, saƙon wahayi annabawa suke su fassara shi. Shi yasa aka zaɓen annabawan. Kaga in kai ka doke shi kace za ka yi wata ne wannan bauya nan da ta yaure ba gwada mata yadda ake dafuwa gidansu ba. Ba gwada mata she ta zo.
Ba ta iya ba, ko da an kawo Ko da an kawo ingredient a rubuce a manual ba za ta iya ba.
A Wani rana ne mai gidanta ya zo ya ce mata kamar yau yana so ya ci wato miyan gujiya mai daɗi, ta dafa mishi. Shi ta ce ba komai, ta dafa. Ma miji ya zo ya kawo nama, ya kawo gujiyan da komin da za a yi miyan da shi. Malam, da she ta ce ka ce kana son shi mai daɗi wai, ta ce to ba komai. Ka san da ya komo yamma ka ji abincin ga to ga miya, ashe sikiri ta zuba wa cikin domin abin yayi daɗi. Ka gani yana ta fahimci abin nan.
Ka gani.
Kaliman daɗi tana gan kamar shani a sa sikiri yayi daɗi kenan.
Ka gani?
Kaga wannan ga wanga ma wani abu ne minor ma, amma she kaga da ta koma iyayenta suka ce a ma'anan shi ne yayi tasty, kar yayi ba batun sikiri ba ne, daɗin nan yana da wani ma'ana. Ka gane ko?
Haka ne.
Ma'anan shi na ba batun sikiri ba ne.
Kwarai kuwa.
To addinin musulunci da ke da muhimmanci na shi ne zaka zo ka yi wasa da shi. Ga shi nan ma miya ma shi da aka yi bayani ake ci miya mai kyau. Shi yasa ni ban fahimce ba mutum ka ce mini kamar wuya baka buƙatar manzo Allah.
Kwarai kuwa.
Da zuwa wani cikin WhatsApp group Cable FM, ka ta abin da ya fada?
A'a.
Wai addinin musulunci yanda ka fahimce shi kawai ka yi shi haka nan. Na ce la. In an yi shi haka nan, ashe mun samu musulunci kala kala kamar 10,000 duniya.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Yan Kano za su ce kamar sun yi kaza, yan Gombe su ce sun yi kaza, yan ka gane?
Ai, duk yaren duniya. Haka ne, haka ne. Kuma duk yaren duniya yana da wannan. Akwai kalma ɗaya da take da ma'ana daban-daban. To shi yanzu fa irin wannan fassarar da suke yi kawai kowace kalma suka zo su fassara ta yadda suka ga dama, ba tunanin a ina ta ƙara zuwa a wani wuri. Kuma ni abin da nake ba wa al'umma shawari shine su yi ƙoƙari duk abin da suke ta fitar wannan a rinka ƙoƙari ana downloading ana ajiyewa, dan daga baya za su yi ta warwarewa.
Gaskiya ne.
Yawwa. Tun da gini suke a kayan abin da kuma bayi da tabbas, misali, bayi da foundation.
In aka warware na fito da su. A ni dai suna duka suna nan cikin archive, suna nan duk lokacin da ake buƙata ga muna.
Yawwa, Abun da ka musu nan ka riga ka haska mutane gaskiya. Mu amma abun da muke kira manya-manyan malamin nasu kawai su zo su amsa tambaya. Dan wannan ƙananan ƙananan kan kawai ana ta ɓata lokaci kusan, ko da ke alhamdulillah baran ce ana ɓata lokaci ba.
Shi ne.
Amma dama su gaskiya ƙarfin abun da kake tambayan ya fi ƙarfin kwakwalwansu.
Duwa akwai wanda wanda ya zo shi aka ce ba da amsa ce ya ni ya haki ya ni ya ni ya haki, bai amsa komai yau.
saboda haka manya-manyan su fito.
Ita damu ya ni ya ni ya haki ya ni.
Daga Sudan ne ko?
Daga Sudan, da mu daga Sudan, ya ni ya haki.
Na ji shi.
Wai akwai ruwan sanyi nan in kana so kuma ne tafaddal.
Na ji shi.
Na ce duwa duwa da wani abu.
To ni dan abun da zan ƙara don dama akan layin da ka ɗora ɗin ne.
Na'am.
Misali akwai abun da aya ta nuna, amma lallai kana buƙatar wani ya nuna maka. Kamar yadda dai ka riga mun ji lokacin da shi wannan MB yake ta bayani, yake ta bayani, har Allah ya sa bakinsa ya zo, ƙarya ta ƙare, ya tafi ya tafi babu mafita, ya zo yake cewa eh annabi ya karantar da abokanan shi, sannan suka koyar da na ba, suka koyar da na ba, suka koyar da na baya. To wannan tambayar muna jiran babban malamin nasu shi ma na Katsinan ya zo ya amsa irin waɗannan tambayoyin. Kuma abin da nake so in ƙara ɗin yanzu bisa ga irin waɗannan abubuwa fa, idan babu wanda ya nuna maka yau, a ce maka yau Litinin ne ko Talata ko Laraba ko Alhamis, lallai ma fa ka san ba za ka iya gane wannan bartana har ka zo ka ce wai an ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati. Ka san shine suke ba da hujja a kai, kila ma ma'ana su a wurin su Ran Juma'a ne kawai ake kiran sallah. To wa zai gaya musu wannan rana ita ce yau Juma'a? To wannan tambayar nake so su zo su amsa mana, tunda wani lokacin kai da kanka kamar zaka zo ka waye gari ka ce kai ka manta ma yaushe ne. In dai ba wani ya gaya maka ba za ka san yau Juma'a ba ne, na ɗaya kenan. Na biyu, ita watan Ramadan ɗin da suka zo suke cewa ai ma har ma babu Lailatul Qadri a ciki, ita ma wa ya gaya musu ai watan in ta fito ba a rubuta Ramadan a jikinta?
Watanni na da yawa.
Qur'ani da ya ce inna iddatu shuhuri inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard. To da ya faɗi wannan, ko kuma ya ce ainihin waje annan laila wan nahari ayatain fa mahawna ayatal laili waje annan ayatan nahari mubsiratan. To duka dai wayannan Allah ya nuna mana akan samu ranaku ko watanni. To amma watar an rubuta an ce wannan Ramadan ne a jikinta in ta fito ta haskaka don a gane Ramadan ce, ko kuma dai wani ne ya gaya musu?
Babu, babu,
Sai su zo su ba mu wayannan amsoshi.
Google ya gaya musu, Google, Google.
Yawwa, ko da yake wani ya ce za a amfani da agogo ko? To Allah ya saka da alkhairi.
La ilaha illallah.
Gaskiya babu inda za su je, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, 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 ya Allah, mun gode maka dan wa. Wato gaskiya, gaskiya ɗaya ne fa, gaskiya ɗaya ne. In mutum kaki gaskiyan nan kuma mana ka wahala. Domin abin da baka ba da amsoshi kai, ba kan da za a yi mai hankali ya ci izata kamar gaskiya ne. Ba kan da za a yi. Sai dai wanda ke da naive, yake da sakaci, she ta bi. Akwai wasu naive people da yake an bata musu addininsu, wato sun kirkiro wani abu ne alien suna bi da kishi, wasu suna yi addini, amma amsoshin da ya kamata ba su ka ababen ba fitowa da shi. In an fito kuma ana kawo na wanda yake ana manipulate tunanin mutum da shi. Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh, dan wa, mun ji shuru fa. Salamu alaikum. Ya freeze networking shi kenan. To ya kira ya zo ya. Eh, amin, amin. Bari mu ɗauko wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Shamsuddin, hafizakallah.
Jazakallahu bi khaira.
Allah kiyaye ka, ya kake, ya iyali?
Wallahi alhamdulillah, Professor Fuad.
Allah kiyaye ka, ya sare ku insha Allah.
Ubangiji Allah saka ma da gidan aljanna.
Amin,
wannan ƙoƙari da kake yi, Allah ya rubuta maka a mizani, kuma ka yi haƙuri.
Amin, amin.
Ka yi haƙuri da duk abin da sharrin da mutane za su yi.
Gaskiya ne.
Amma tsakani da Allah mu abin da za mu ce ma dai Allah saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wannan jami'a ta ce tsakani da Allah tana fahimtar da mutane. Duk mai son gaskiya.
Masha Allah.
Duk mai son gaskiya. Wallahi in dai ba wani abu ne a cikin zuciya ta ba zai fahimta.
Gaskiya ne.
To Mustapha, abin da yake tafiya a ɗan kwanakin tsakanin mu da mu, mutum ɗan uwanka, abokin halittarka, ba wani inda ya ka halitta. A nan duniya kenan, abin da kake cewa za ka je gaban Allah ka ba da ansa.
Gaskiya ne.
Nan mutum ɗan uwanka fa ya tambaye ka fa an sun taki fitowa. To ina ga in ka je gaban Allah? Tun nan duniya fa kenan fa. Wannan baka maganin shi bare ka ce a ga kuna kusa ko kai mai ƙari a ba da an san kawai murya ka ce ake ji amma ka ga Garba da. Kuma wai addini wane wanda kake yi kai kake cewa eh har an turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai, amma ka ki dokan karantarwa ta yi kai ka ɗora ra'ayinka kuma ka ki karewa a ilmance.
Subhanallah.
Mutum waɗan wanka kenan yake tambayan ka. To ina ga saka cikin kabari?
Ina ga wani giant mala'ika da zai sai maka tambayan nan.
To.
Eh?
Wallahi jiya Mustapha ina saurare, wallahi kwalla nake. An tambaya ya kawo inda aka karanta, inda Allah ya ce raka'a sallar magariba raka'a uku, in ka tsaya za ka yi Fatiha, za ka yi sura, kawo a Qur'ani. Ya gaza, wallahi ban san lokacin da nake kwalla ba, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum dan uwanka. Ka ji tsoron da Allah zai tike kai ya tambaye ka. To wace ansa za ka ba Allah?
Wata amsa za ka ba Allah? Sannan kuma kai da kake bi kuma wannan ya kai ma ka saya ka yi tunani wannan amsan da babu shi na an dibiya ka kai kana yi. Kana wasanni kenan da addininka.
Wanda kake tunanin zai kare ka, to shi ya ki ba da ansa, to kai kuma da kake bin shi, wallahi ka sake shi ka koma ka bi Allah, ka bi karantarwar manzon Allah.
Gaskiya ne. Kasira.
Domin a Qur'anin nan da Allah ya sauko ya sauka mu manzon Allah, inda Allah ya ga dama sai kowa ya jeho mina shi daga sama, kai ga naka, kai ga naka, tunda zaka iya fahimtar yaran.
Kasira. Gaskiya ne.
To amma me bayan da za a yi ka fahimci Qur'ani tunda ba yaran ka ba ne, waɗanda suke yaran su ma a saukar da aya sai sun zo gaban manzon Allah ya fassara musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ka ce ba ka ɗaukan fassarar manzon Allah, wai sai dai kai kuma kai ka yi misalai da wata falsafa ta banza, an ce kawo raka'an rako'in sallah, sai kai ta kawo aqimus salata wa aqimus salata wa aqimus salata, sun zo guda 17 a cikin Qur'ani, sai ka haɗa su.
Haka ne.
Wai sai ka rarraba nan sallah.
Fuka-fukin mala'iku ma sha ce maka wadadin sallah ne.
Alhamdulillah allazi fatir samawati ja'ilul malaikati.
La ilaha illallah. Kaga yadda wannan dattijo ke zifa, kaga yadda yake zifa. Eh?
Allah ji kan abun wani Abbas daga Germany da yake. Yace ni na tambaya kuma kana dawo mana tambaya? Kai kace a matsayin malami kai tambaya. Da Allah ba na ansa sai mu ci gaba.
La ilaha
Maganan ma kai man tambaya duk bata taso ba. A kai yanzu kai zaka kare abinka a ilmance, sai ka jawo wani ni in fahimci ewa abin da kake kai ya fi nawa dalili da hujja, sai in ban nawa in koma naka. To kai baka iya kare naka ba.
Malam Shamsuddin,
To ya kake ni in ban nawa na?
Ka tuna wannan shi mutumin nan da ya zo doki fukafukin mala'ika yana ce muna kamar koyin sallan kenan? Ai shi ta ƙarshe maganan ya ce wai ya warware mini, ya dunkule mini maganan ne. Shi na ce a ba dunkule magana na ya warware shi. To kaga yanda ya ce ya dunkule maganan nan, wai haka ne suke ba matasa su ce musu kamar an dunkule na, ma shi yayi nazarin Kur'ani ya fahimta yanda ya fahimce shi yi shi haka nan. Kaga wai wannan wurin nan ne wani ke dokan shi kamar ya fahimce kamar fukafukin mala'iku ne, wani kuma ya zo ya ce ya fahimce shi kaza, wani domin wai aka na da an ce an dunkule maka nan, sha ce zauna daki ka duba yanda ka ga ya yi maka, to shi ka yi sallar naka nan. Ka gani?
Ban tare hanzarin ka ba, Mustapha, Professor Fad.
Na'am.
Wallahi baka bi na bashi rantsuwa. Akwai waɗanda muna a Najeriya cikin 'yan Tatsina, ai Allah ya ce wa aqimu salat, a tsaye da sallah, wa atu zakka, a ba da zakka.
Na'am.
To su wai da Allah ya ce a tsaye da sallah sai a daina yin ta. Ba su yin sallah, zakka ko in kai ne shugaban su a shekara ɗaya, zakkan da za a tara ma. Ai ka zama mai kuɗi, ba su kasuwanci, ba su sana'a, ba su aiki, suna zaune a zaure. Iya kawai kowa zai zo ya ba da kuɗi, kowa zai zo, kuma komin girman ka sai ka ba da wannan kuɗin. In baka bayar ba, sai wallahi ga ƴaƴanka za a zana mutum. Makaranta ce inda za ku yi ma da addini a ce sai an buge ka?
Unbelievable.
Ai yaro ne kuma ana mai ladabi saboda mi babba. To sai suka he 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 sallah.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda ya ce a ai to yanzu in ka tsaya kai kabbara, Allah da ya ce a kabbara. To duk inda ka duka a ruku'u ko sujada sai ka kawo mana Qur'ani. Yayyen ci a ai da ka tsaya ka kalli gabas kawai zaka iya yin gaba. Duk ka tafiyan ka kawai. Ya ce ba maganan wai ka tsaya kai raka ko ɗaya, ai ta ƙare. Ya ce to ba raka, ya ce ai ba wani sallan da zaka yi. Dama Allah ya ce a gaba, ba inda ya ce a rako'i a Qur'ani. To shi saboda ya tsaya ya kalli gabas kawai sai ya wuce.
Ya Allah. Kai, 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 kai. Ba su amsa tambayoyi. Malam Shamsuddin, ba su amsawa.
Fuad.
Na'am.
Professor Fuad, Allah saka ma da gida aljanna.
Na gode, kai kuma Allah saka aljanna.
Allah ya sa ku gama
Na gode da kai kuma haka. Na gode ƙwarai.
Wannan ƙoƙarin da kake yi, ƙoƙarin da kake yi, wallahi kana tsamo wasu bayan Allah. Duk wanda yake son gaskiya, ga malamin ka dai ya zo ya yi karatu, an ce ansa tambaya ƙwaya ɗaya, wanda ya ce bai shirya ba.
Alhamdulillah.
To karatu da ka zo karatun haka nan ka to.
Ya salam.
Yanzu ka tafi ne ya ko gaba bindiga a gida? Cewa ka te gona sai ka ɗoma girbi, in za ka te filin daga to sai ka te da makaminka.
Gaskiya ne.
Ba ka zuwa wannan tashan ka taho haka nan kawai.
Ah, sam sam sam, na Kibla FM ba ka yi haka, ba zuwa gaya. Sam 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 sam.
Dole ne sai ka da hujja, domin ka san cewa dole za a yi tambaya, za a kalubalance ka.
Gaskiya ne. Allah jikan Dr. Tauhidi. Dr. Tauhidi ya ce wai inda aka zo Kibla FM ka zo da tuwonka, ka zo da miyanka.
Yawwa, don in ta ƙare sai ka nemo ruwa ka haɗa.
Allah akbar.
Allah ya ce wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah zo muku da shi ku riƙa.
Gaskiya ne.
Ku yi aiki da shi, abinda ya hane ku Ku hannu.
ku hannu.
Kai sai ka ce a'a, manzon Allah kawai ya kawo Qur'anin nan ne ya ji hoshi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya kawo mai Qur'anin nan ne a rubuce ba, jimlace, jimlatan wahida. Da aka zo da shi jimlatan wahida an aje sama ta ɗaya. Ana so kowa kaɗan kaɗan sai ya zo zira'i kaman ga shi ga mala'ika, sai Allah ce ka ce mai kaza, to sai a karanta ga masu rubutawa. Ba shi har Allah yake ba da labari ba cikin suratin subhanallah, inda Allah ke sannu ƙure ka falatan sa za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Ai da manzo Allah in mala'ika na karanta yana gaggawa, sai Allah ke ce a ka daina yi da sauri saboda mu za mu karantar da kai kuma ba za ka manta ba. Sai abin da Allah ya so sai a shafa hukuncin shi. Kaga manzo Allah ba wai yana raye ma aka hada Qur'anin ba. Yanzu inda ba waɗannan sabon nashi da Qur'anin zai zo kan mu, amma mu san musulunci ne, mu san magana Allah ce.
Kuma mutum in ka zo ka ce wai, in ka zo ka ce gaban da suka faɗi wa wai su sabon nan da suka shishirya hadisan duka, wai maganganu hadisan duka shara ne. To wannan sabon guda-gudan su suka compile Qur'anin na wuri ɗaya, sai ka karɓi wannan. In ka ce makaryata ne, me yasa za su baka alkur'anin nan kuma ka karɓi?
Gaskiya ne.
Ka gani?
Inda adalci za su Qur'anin ma suke yarda da shi.
Ai mana, domin ka ce su kai ba ka yarda da su ba, ba ka yarda da abin da suka, to su suka tattara alkur'ani da suka compile shi, sai ka karɓi gaskiyan alkur'ani a matsayin gaskiya ne. Amma makaryata ka ce su suka shirya maka Qur'ani suka baka, hankalinka na doka abin nan? Hankali bai doka. A can nan ka tabbatar kaman masu gaskiya ne, masu amana ne. In ba haka ba, ta kaka za su shirya su aje alkur'ani su compile shi, ka yadda kuma kaman gashi na kuma ya cika? Su suka yi wannan aikin nan. Ka gani? Shi zan ka ce a doki maganganun su duka sa shara, me kake faɗi wa yanzu ga? Yasa su zo su kira su ba mu amsa yanzu, ina jira, ina da tambayoyi.
Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi yayi tafsirin Qur'ani kuma ya karantar da sahabbai. A'a, to shi da ya zo a matsayin kurma ne ko Qur'ani ake rubutawa kawai ya tafi? Dole ne bayanin da zaka fahimta kai addini, duk hukunce-hukuncen da Allah ya ce ayi. An tambayi Ummu na Aisha ta ce me halin manzo Allah? Ta ce abin da ke cikin Qur'ani to shine halayen manzo Allah.
Gaskiya ne.
Kyawawan ɗabi'un da Qur'ani ya ce ba abin da manzo Allah bai yi ba, sai yayi kana sai ya karantar da sahabbai.
To shine wani ya ce, wani ya taba dokar wannan wai a matsayin hujja ne kaman Qur'ani kawai za ka yi kenan. A abin da take faɗi wannan shine me abin da ke cikin Qur'ani nan shi yake aikatawa. Ma'anar maganan kenan, shi yake aikatawa. Shi yasa in ka dawo ka zo ka ga yanda ake aikata wannan aikin nan. Shi yasa ta ce wai rayuwar shi da kuma character shi shine Qur'ani. Amma ba ce maka kaman kama ka je ka duba Qur'ani ka yi abin da ka ga dama ba. A'a, yana aikata wannan abin da Allah ya ce mishi yayi. Ma'anar shi kenan.
Wannan gaskiya ne. Tun shi an ce yi koyi, mu kuma da za mu koyi da manzon Allah. To yanzu ba mu rayu da manzon Allah ba. Ta za a yi mu yi kwaikwayon ɗabi'un shi da karantarwar shi na addini da halin da rayuwar shi da zamantakewar shi da mutane? Sai mun bi maganganun shi ingantattu. To kun ce duka a watsi da su a sabola.
Ya sa bola sha zo ina a zo Kano da Katsina za a karɓi. Ya salam, ya salam. Ashe kun sha wasanni. In an ce aje na manzo Allah sha zo Kano da Katsina da su ina ne Lagos a za ka karɓi.
Wajen awa 3 watan ba ɗaya ta gagar an sawa.
Ka gani?
Da minti 8.
Tambaya ɗaya ta gagara an zani ce.
Ya zo wani ya zo wanda ya zo shi kuma ya zo na ce mana yani aki yani bai ba da amsa ba. Ita ba mu ciwon kai. Dan wa mutumin dan wa mu daga Sudan. Izo ba mu ciwon kai bai amsa tambaya. Yani aki yani a'a.
Wannan bata mana data za su yi, ba su yi ansawa.
A inda ba su yawa wanda kake kaga yanzu ba. Duniya suna alkalai wanda suka kasa ba da amsa da kai da ake son ka bi wannan abin nan, to kai yana kanka fa Ubangiji ya kama ka, baka da amsa, baka da hujja da aka baka da ya nuna kaman gaskiya ne shi ka je ka bi. To waɗanda suka kafa suke yada abin su sun kasa amsawa, kai da kake bin nan ina dalilin ka yanzu?
Da hujja ta zo maka dan wallahi tallahi Mustafa.
Na'am.
Wallahi tallahi sai Allah ba wanda Allah zai bari ya karantar manzan Allah ya watsi da ita kuma ya ce addini yake. Wallahi tallahi sai Allah ya tozarta su tun a duniya.
Gaskiya ne.
Duk wanda bai tuwo ba hujja ta zo mai karara cewa koyi za a yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kayi addini irin wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci sai wani sahabi ya zo ya sallah. Ya sallah ɗaya.
Na'am.
Sai zo ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Sai sa sai manzan Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai da suka haka sau huɗu. To sahabin ne ya gane fa cewa kai sallan wannan da nake yi ba daidai nake ba inda kaji manzan Allah ya ce ban yi sallah ba. Sai ce manzan Allah ka koya min ni ban yi wata sallah ba in ba wannan ba. Kaga yanzu shi practically manzan Allah ya gani yana yi amma bai yi yanda manzan Allah ya karanta ba saboda me?
Na'am. Oh no. Dan wa Malam Shamsuddin networking shi ya act up, ya drop. Kuna sauraron Mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wato, amsoshi akwai danwa kuma cikin WhatsApp group na Kibla FM. Yana wurin na yanzu ga. Ana kiran shi Dr. Nasir. Dr. Abdul Nasir kuma shakan jiya da jiya ko in ce ko jiya ne na mishi tambayoyi. Na mishi tambaya ce zai kawo amsa na har ba yau bai zo da shi ba. Yau ga mu nan live on Kibla FM. Ya zo ya amsa tambayan nan. Ya zo ya amsa tambayan nan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ya sunanka daga nake kira?
Sunana Abdulaziz, ina kira daga Ivory Coast.
Daga Ivory Coast. To dan uwa Malam Abdulaziz, welcome to Kibla FM.
Malam Fuad, kiran da ni maka na fata alheri ne da gaisuwa da ƙoƙari da irin abubuwan da kake yi.
Masha Allah.
Don wannan ƙoƙari da kake, Malam Fuad, Allah kaɗai ya san adadin irin alherin da yake ma kamar na sakamako na alheri.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Saboda me yasa yau irin abin da kana yi ko masussuka ya zo wurin nan da nan Kibla FM ban ce yana tsaya minti 30 ba, ba zai iya ba.
Ya taka kaya.
Ba za ta yi ba, zaman nashi ba shi yi ba. Mustapha, kana mamaki, abin yana ban mamaki, mutum wanda ake da ƙwaƙwalwa, wanda yake da cikin kan nashi akwai abin da ake ce maɓoto, ba ruwa ne ba.
Alhamdulillah.
Kana ganin yau malamin da zai zo wa ya zaka maka da wannan aƙida ta cewa shi bai ɗauka karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An mishi tambaya ya kasa tsayawa ya ba da amsa. Tambaya kawai babu amsa.
Ya salam.
Wani addini ne wanda ba za ka iya ba da hujja abin da kake kamar addinin da kake babu ba. Wani irin addini ne, Mustapha?
Tambaya ne mai kyau, gaskiya ne.
Ni a duniya ma ban taba ganin aƙida ba irin wannan wadda ba ta da hujja. Tunda yau in ka zamnar da India shi daga bauta ma saniya Zai baka shi hujjar shi.
Ko da yake yana aikin agu, amma ya dai samu wani dabarar da zai maka.
Eh, zai karewa. Amma waɗannan ba za su iya tsayi gaban kansu ba. To yau masu saurare waɗanda ke biyan wannan aƙida ya kamata su samu hankali, tunanin cewa wannan hanya ba hanya ce ba. Daga nan duniya kana zamne da rayuwarka inda ka iya ka samu yadda za kai ka kare kanka. Yau tambaya magana kawai a tambaye ka mi kake wannan aƙida ka kasa tsayi. Ya kamata su yadda wannan tahiya. In dai suna son musulunci, amma in akwai wani manufa gare su shine kawai ba mu sani ba. Amma wannan ba musulunci ne ba.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Wai wannan ba musulunci ba. Wasu na musu tambaya ba ba da amsa. Ba ba da amsa. Da ka yi tambayan nan kaga wani ya ce yana bin abin. Amma tsakani da Allah azza wa jal me shi kasa baka amsa. Ni ma tambayoyin nan nake so na yi a ba da amsan nan. Zan je back to the phone lines in yi musu tambayan nan kuma. Ku duba ku zama alkalai ko an ba da amsa. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Wa alaikum salam, Mustapha.
Barka, ya sunan ka danwa?
Ka san ni ma ba Aminu ne mana da Kadage.
Ah, Mala Aminu. Shi wannan kuma yana cikin wanda suka kasa amsa tambayoyin nan. Mala Aminu.
A kace dai an ba da amsa ba ka gamsu ba.
A'a, ai kai ne na yi maka tambaya so uku ko huɗu, na maka tambaya duka baka bayar ba. Na ce sallan Maghrib ka buɗe cikin Kur'ani ka nuna inda aka yi zancen shi, aka ce ka yi shi raka uku kuma yanda za ka yi shi. Kaga na sake maka tambayan nan, biya bashin nan.
Yauwa, ba amsa kake so ba?
Eh, biya. Bai yi, bai yi. Ba zai ya ba.
Ita kana ji?
Eh.
Ita sallah gadon ta akai. Shi kanshi annabi an ce mahi ne yayi yanda annabawan baya suka yi, mu ma kuma aka ce haka za mu ci gaba da yi, sannan Allah ya ce zai tsara abun ba wanda ya isa ya canza shi.
To wurin wa ka gaje? Wurin wa ka gado wannan sallan kai?
A'a. Ba gurin manzon Allah mana.
Ka san manzon Allah, ka taba ganin shi?
A'a, ban taba ganin shi ba, kai ka taba?
A'a, kai ka ce ka gado wurin shi, amma ba ka taba ganin shi ba, ba ka san shi ba. Ka san da yake daga Saudiya, ka taba zuwa wuni?
Ban taba zuwa gurin ba.
To sai ina kyawo kan ina samu haƙuri, samu haƙuri. Shi yasa kai ka gado abu wurin wani ne da yake baka san me shi ba, baka taba zuwa inda me shi yake ba, amma ka ce shi ya gwada maka yanda ake yin sallan nan. To yanzu na ka gano wannan tunda baka kai baka tafi ba?
Ban ce maka ban san me shi ba.
To tunda baka taba zuwa wurin shi ya ganar da kai abin na ido da ido ga shi ga kanan ba, ya ka yi abin ya kai wurinka inda kake Najeriya?
Dama Allah ya ce zai kawo.
A waye kawo? Mutum ya kawo kenan ko aljanni ko mala'ika?
A mutane ne mana.
Mutane suka kawo ilimin.
Ba sai aljanu ne za su zo su ba ku abun ba.
Sai sa wani ne ya je ya ga yanda manzo Allah ya yi daga wato Makka da Madina, ara ka yi ta abin ya zo daga Najeriya, shi kuma ya gano yanda ake yi. Masha Allah. Ashe wannan na gwadawa kaman
Sahabbai sun gani a gurin manzon Allah.
Sahabbai
sun gani a gurin su, haka abin ya taho.
Ah, sahabbai sun gani a wurin, masha wannan shi kuma na cikin yan wanda suka ce a yi amfani da Kur'ani shi zallan nau. Amma ga shi nan wayan da ya koya yin sallah, wai sahabbai ne suka ga manzo Allah ya yi, su kuma suka gwada mayan bayan su har ya kai Najeriya, shi kuma ya koyan da ake yi. Masha Allah, masha Allah. To danwa, wannan abin da ka faɗin ga cikin wani littafi ne ka ganzance kamar sahabban suka kawo shi daga Najeriya?
A Ai duka idan ka duba ita wannan aya ta cewa fitratul lahi allati fadara nasu alaiha la tabdila li khalqillah, kawai ta wadatar da kai.
A'a, ba inda sama kuri, ina aya ya ce maka sahabbai sun zo da sallah Najeriya?
Ce maka ne sahabbai ne suka zo da ita?
A kai ka ce sahabbai Sun ga manzo Allah ya yi, she su kuma suka koya ma mutane bayan su, haka har ya zo ka gado ka zo ka maka gane yadda yake ake yi.
sun ga annabi yayi.
She na ce to wanga tarihin ga da ka barin nan, ina Qur'ani ya ce maka sahabban koko wasu mutane suka kawo sallah cikin wato Najeriya?
Ah. To da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fitratul lahi lati fadaran nasu alaiha, kai baka gane haka ba cikin aya kenan.
A'a, ina aka ce maka wasu mutane suka je suka ga manzo Allah sallah suka zo suka gaya maka Najeriya? Ashe nan ma wannan magana ka karyata wasu manyan malaman ka kenan, da wasu manyan malaman kan sun ce wai ba wanda aka ce wai ka je wurin manzo Allah ka je ka koya, wai an ce ka duba Qur'ani kai ka duba yanda ya kamata ka yi ka yi. To nan kai kuma ka zo bi mana kai kana bin abin ne dai no. Kai yanzu kaman ka fara gane abin kaman nai dan wanga kaman ya fara dawowa, ina gan kaman abin shi ya yarda yanzu ya dawo. Shekaran jiya da tun last week duka maganan shi daban ne, amma yanzu kun ga ya dawo ya je kan maganan Malam MB na shi kuma ya ce kaman manzan Allah ne ya yi practically, shi ya koya ma sahabbai, sahabban kuma suka koya ma mutane har ya kai Najeriya. To wannan maganan ga duka littafi duniya ɗaya da ake
Dama haka Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan.
To inda haka nan ne ba Kur'ani zalla ka koya sallan magribin da shi ba kenan, domin kaga yanzu da na ce kai ka doki Kur'ani shi kadai ka nuna muna yanda ya kamata kai sallan magrib, sai ka ce ba ka yawa, sai ka ce kamar amma dai kai ka gado ne wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana manzo Allah ya koya maka, ashe manzo Allah ke koya ma mutane addini. To wannan ina zuwa, ashe manzo Allah sama kuri, ashe manzo Allah ke koya ma mutane addini, she kuma kuka zo ka ce kaman a ka doki Kur'ani shi kadai ka fahimci komai da komai. Bi ma'ana kuna tura ma wasu wani fahimta daban, amma ku kuma kun zo kuma gefe kuna cin amfani da koyarwar manzo Allah da yi nan, amma da same time kuna tura ma mutane wani fahimta daban. Wannan kagan zalunci ne.
Yawa, ni abin da zan baka na hujja.
A'a, na ce maka abin da kuke yin nan, na ce ji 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 saban kuri, abin da kuke nan zalunci ne, domin gashi nan kun fara fitowa yanzu kuna cewa kaman manzo Allah ya koya masabai da ya kamata yi, su ma suka koya ma yan baya har ya shigo Najeriya kuma kuka gano. Bi ma'ana yanzu ga ba ku ya kuduki Qur'ani shi kadai ku warware yanda ya kamata kai sallar magribin nan. To ce na ce in dai haka nan ne ku ta faɗi ma mutane kaman wurin manzo Allah ka koya, amma ku bar, kana ji, ku bar cewa kaman ka doki Qur'ani ka yi wanka baban ga duka, alhali ba ka yi yawa. Ka gan nan ku ta faɗin gaskiya, ku ta faɗin gaskiya. Ya gudu. Kun gan shi kuma yanzu ya dawo. Shi ma wannan fa last week magana shi daban ne, wai Qur'ani zalla ka buɗe sun Qur'ani ka gane yadda ya kamata ka yi sallan magribin nan. Matsayin shi kenan last week. Amma yau kun ji kan Cable FM ya dawo, shi kuma ya ce wa me, wai manzan Allah ya koya masa, shi ya yi ya koya masa sahabbai, sahabban kuma suka koya ma mutanen baya, har haka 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 har ya shigo Najeriya. Yanzu ka gan mutumin Qur'aniyun yanzu ya yarda da wannan zo, amma last week nan ba fahimtar shi kenan ba. Kun gan Cable FM kenan, wuta wuta, kun gani. To in dai haka nan ne, in kuka zo kuna magana ku ta fari ma mutane gaskiya kenan. Ka ku zo ku ce kaman ka buɗe Qur'ani ka yi abin nan, amma kaga yanzu ga an kasa kuma an dawo ƙofar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka abin an fara fahimta kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na gajiya, daga nake kira?
Lafiya ƙalau, suna Ɗahiru daga Najeriya.
Daga Najeriya, sunanka Idris?
Ɗahiru.
Ɗahiru, to Malam Ɗahiru. Ah, bismillah on Cable FM.
Ba kana lamba masu suka kira shi mana, ka haɗa shi da malamai su yi muƙabala kamar yadda ka kira MB.
Kai yanzu ga wani matsayi kake tukuna, ba ka fito da kanka ba, ka kira shiri kawai kana wani ba da umarni haka kawai.
Ba umarni ina ba da ba, ni ina ɓangaren na yadda da hadisi ba, ni ba ina ɓangaren, ina da so kawai da.
Okay, na fahimce ka.
Kana haɗa su muƙabala da malamai, ka gani?
A nan Kibla FM.
Amma irin wannan
Nan Kibla FM. Na'am. Eh, danwa danwa, la ilaha illallah. Nan fa akwai zafi yau. Ba ga wani ya ce wannan ganga ba kai ka last 30 minutes ba. Ka mai abin wasa ne. Ba wasa ba ne fa wo. Ba wasa ba ne. Tambayoyin nan suna da zafi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Muhammad Rabiu, ina kira daga Najeriya.
To Malam Muhammad, bismillah.
Wannan fa ya zo gaya, Dr. Fa.
Ya zo gaya, gaskiya ne.
Prop. Ya zo gaya.
Ba shakka. Gaskiya ne.
To kuma ita magariban nan fa yau kusan kwana 5 kenan ko 6 ana so a yi magariban nan ba ta yiwu ba.
Ya wuce sati ma yanzu, za mun shiga sati. Mun ka sati.
An shiga sati ana so a yi magariba ba a yi magariba ba.
An zo kuma za a yi nafila.
Kuma an zo za a yi nafila.
La ilaha illallah.
Kuma ga umarni guda 17 an ba da an tsallake wasu fa. Fasalli li rabbika wani har shi ba a kawo shi ba.
Subhanallah.
Su ba a kawo su ba, an zaɓi wanda ake so guda 18, a guda 17 an kawo su. Duk umarni ne a sallah 18, an cire kawai in sallah ne amma an kasa magariba. Waɗannan ba musulmai ba ne don ba su aiki da Qur'ani. Ba su aiki da Qur'ani.
Ba su kuma amsa tambayoyi.
Qur'ani kuma ba su amsa tambayoyi. Qur'ani ya kawo da umarni 17. Amma kuma cikin umarni 17 na ai sallah, ga sallah guda ɗaya sati ɗaya an kasa yi.
Sallan kuma da ka saya, in ka saya kuma za ka yi shi ma minti 2 bai wucewa ka gama. Amma an saura sati ɗaya ana ta ba mu wahala. Haba. Ko sallan ma wani za ka yi magribin nan minti 2 ya yawa ka gama, amma sati ɗaya an saura ta ba mu wahala, baya ba da hujja. Ba adalci.
To wai malamin baya bai saurare ne ko ba a kame ko bai samu labarin?
A Kibla FM na da zafi ne fa, nan ga nan na da zafi. Ba gane ba ne. Kujerar na da zafi.
Gaskiya zafi. Ya da zafi.
Amma muna nan muna jira.
A gane gaya ne shi.
Muna jira, muna nan. Muna nan hujjoji muke nema kuma ƙofa na buɗe a zuwa kawo.
Da yawa muna so mu ƙara wani tambaya ma, amma kuma ba a yi magariba ba.
Ta gani. Kuma magrib kuma an ce wai akwai lokacin da ya kamata a yi shi, sun bari lokacin ya wuce. Eh?
Ya wuce.
Ya wuce. Yanzu kaga abin ga ba adalci ake muna ba. Na'am.
Duk da haka so da akwai mutane suke so su ma su shigo kafin dai a tashi, da Allah in an yi magariba ko da ban ƙara samun ka ba dai ina so a an samu wannan tambayar na guda ɗaya.
Na'am. Muna ji.
Allah subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani yana gaya mana cewa tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannaye biyu na abi lahabi sun halaka, shi ma ya halaka abi lahabi din. To amma ni ban san shi ba fa. Ina so kuma in san wane ne abi lahabi. Eh, ni tambaya na in an yi magariba an fara nafila. Dan Allah ina so in san wane ne abi lahabi.
Kafin su yi shafai da wuce. Ya gata a biya wanda ba su kuma ya ila illallah. Mu gode maka Allah saka da alheri. Ya salam. Wow. Eh, nan Kibla FM kino wurin na da zafi. Ba zuwa gaya Kibla FM. Ba shigowa gaya. In baka da amsa kakan ka zo ka struggle. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam Mr. Fuad, ina kana magana da Umar daga Najeriya.
To Malam Umar, bismillah on Kibla FM, muna jin ka.
Mr. Fuad, wannan mutanen naka sun gudu.
Guduwa suka yi?
Sun gudu, mu kanmu muna nan mun aje tambayoyi sun fi guda 10, amma muna jira a fara ansa naka ne.
Akwai wani cikin su da ya gaya mini ta kasa wai gaskiya ya yi mamaki kamar tambayoyin da ake yin nan Ba samun amsa. Ya ce mu tsakani da Allah shi ya bi wannan tafiya ta fahimta kaman akwai wa'anga amsoshi. Shaida ya fara bibiyan tattaunawan kan Cable FM, shigan kamar ashe waɗanda suka sa shi anyan nan suna zama ne gaya, ba su da amsoshin.
Gaya ne, kana ji gaskiya.
Ya salam. Na muna ji.
Kana ji na?
Muna jin ka.
Shi shugaban wannan tafiya a nan garinmu yake, garin Kaduna. Shi Muhammad Dan Gungun. Akwai wani majalisa da elders ɗinmu suke zama. Sometimes in ya je wajen ana zama da shi, ake cewa kai kana sani kana halakar da mutane, sai ya ce ai lokacin da yake ƙungiya kaza ba shi da mota, ba shi da mashin, ba shi da abu kaza, amma yanzu tunda abin da mutane suke so a dinga musu hauka ana batar da su, tunda zaka ga suna kawo kuɗi, suna kawo wasu abubuwa, zaka ga ko irin maganan da yake zaka ga ba magana ne na mutum mai ilimi mai hankali ba.
Ya salam.
A nan Kaduna ko ɗazu ɗazu na wuce ta wajen masallacin shi, ɗazu ɗazun nan bai fi minti 50 ba na wuce ta wajen masallacin shi. To akwai wani bus stop da yake zama a unguwar Sunusi a garin Kaduna. Zaka ga friends ana tambayan shi, irin elders wanda suke age da shi, zaka ji suna cewa da yake an san shi, an san before ga tafiyan da yake, yanzu kuma ya dawo ya yi creating wannan tafiya din. Zaka ji ana ce min shi kai ka zo din tafiyan su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Hanbal, Imamu duk wasu jigajigai na musulunci haka. Duka ka zo ka ruguza fahimtar su, aka kake tunanin za ka yi addini? Duk wani sahabbai da wasu wannan haka da wasu abubuwa ka zo ka ruguza su, kai a haka ne za ka yi addinin ka? Sai yana ce ai in ka tsaya kan gaskiya yanzu ba za ka samu kuɗi ba. To maganan za ka samu kuɗi ga addini, kaga wannan maganan ba
Iza shi batun mota da ya samu da yadda yake samun wadata, yake cin manyan nama, shi yake godewa Allah kamar ya la ilaha illallah. Kai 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 kai. Kace ya sunan shi kuma Argungu?
A Dan Gungu.
Malam Dan Gungu, Malam Dan Gungu.
Sheikh Usman Dan Gungu.
Usman Dan Gungu. Ya salam. Ta motar nan ya bar shi duniyan gate yau.
Ya bar shi duniyan nan gaba ɗaya.
Ka gani abin ka ji ka an baka labarin da ko ka shaida ni da wannan magana?
Na kullum in zan fita kasuwa, kana ji? Ni a kasuwa nake. Ina wuce ta wajen masallacin shi. Yanzu haka bai fi minti 50 ba na dawo gida.
Wurin ka ji maganan nan.
Masallacin shi. Eh. Kuma duka na ga maka makarantar nashi duka da yake wannan magana, duka ɗaliban nasu ba su fi guda 50 ba. A makarantar nashi da ba ma makaranta ba ne, masallaci ne ake sa yara suna zuwa suna karatun Alkur'ani, tunda ba su da wani makaranta da za a je a sa su na Islamic haka. To ana tara su a masallaci haka da uniform haka a masallaci din, a nan suke karatu din. Duka ɗan yara ne kawai, irin ɗan kalilan mutane da yake ɓatarwa su ne wasu zaka ga suna kawo yaran su waje din. Ni a Kaduna nake, an haife ni a Kaduna ne, na san shi.
Wani ranar ana iri wannan, yana iri wannan magana, ka ja ka turo muna mu ji mu shaida. Ka ji?
Insha Allah zan ja an turo Mr. Fuad.
Mun gode maka.
Na ga an yi maja da Ashabul Kahfi da Qur'aniyun.
Eh, akwai wasu members Ashabul Kahfi da suka ce wasu na bayan yan Qur'aniyun kan wannan. Shi na ce kaman wannan majan ga bai make sense, hankali bai doka. Domin me? Domin kai kana Ashabul Kahf, she kai yadda kaman akwai wato wasu hadisai da kai ka yadda da su. To shewa in ganga suka ce duka da wanda ka yadda da sun nan a sa bola shara. She kai guda, she kai ka ce kuma kana tare da wanda yi wannan magana. Bi ma'ana kai kuma wani fahimta za a ce kana riƙe da shi yanzu?
Ba making sense.
Bai make sense. Sai sa ya kamata su zo su yi bayani alliance ga wani irin maja ke ga. Ka gane?
Wani irin maja ke?
Wani irin maja ke ga? Duba maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai ka yarda kamar maganar manzon Allah ne, sai wani ya ce maka doki a sa shara, kaga me shi ya ci mutuncinka.
Ya ce haka ne gaskiya.
Ka gani, domin ya rena manzon Allah. Ka gani abin da ka yarda da shi, sai ce ya doki a sa shara.
Sai ka ce duk da wannan dai wai abin da ya sa kai dai baka fada da wannan mai shin domin wasu mutanen da suke ja da su sun ce ba kai ba musulmi ba ne, shi yasa kai kake bin bayan su.
Ka sa tara kaga Ba wannan
Bi ma'ana kai ka sadakar da mutuncin manzon Allah domin kada wani ku zaman lafiya kenan.
akan kungiyanka.
Subhanallah.
Haka ne, haka ne, abun ba kyau ba daɗi.
Ba kyau, ba kyau, ba kyau. Dan mun gode maka, Allah saka maka da alkhairi. Abin nan ba kyau, hankali bai doka. Nan Malam Aminu ya kira Cable FM, kun je kun ji maganan da ya faɗi yayi. Shi kuma na kai wannan abin nan da na mishi hayaki ya ba da hujjoji bai da shi. Kun gani, kun ga yana abin ke fitowa. Ni abin da ke ban mamaki ne to suka ce wai in bar tambayoyi. Wai dai kowa zai magana, ni dai in bar tambayoyi. Har waje abin na shige min duhu. Me yasa? Ani kuma ina cin amfanin hadisan nan. Sai ka zo ka ce kamar duka kaza, amma ka ce ni kuma kar yi tambaya. Yanzu ka mini adalci. Bi ma'ana ni abin da zaka faɗi game da shin duka, ni dai ban da wani right in yi wani magana. Da ko da na tambaya. Shi guda ce wai tambayoyin nan yana rikitar da malamansu, shi bari su kasa gane abin da ya kamata su yi magana kai. Wai shi yasa ne. Amma da na ban yin tambayoyin nan sun su samu kwanciyar hankali su yi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ni ne wanda kira ɗazu.
Na'am, daga ina?
Daga Najeriya, Dahir sunana.
Malam, bismillah. An knocking shi, an knocking shi, an knocking shi. Unfortunately. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Abdulaziz daga nan Libya.
To Malam Abdulaziz, welcome to Kibla FM. Bismillah.
To ne ma fata alheri musu da ma godiya.
Na gode dan wa.
A walle ina nan tahe in yi ma kujera kai ta malanta.
An kai wuri?
A an kai wurin don yanzu kai kaya an wuce kaya, yanzu kai akwai fita, akwai ruwan zahi kai.
Allah, Allah akbar. Na'am.
A ruwan zahi tun da kai yanzu Dr. Tauhidi kai ya bar ma abin gashi, ya bar ma kaya ga ruwan zahi kuma abubuwa su yi yawa, dole na a rasa amsoshi.
Gaskiya ne, akwai amsoshin da ba mu samu, wannan gaskiya ne.
Walla ba a samu dan shirye-shirye waɗanda ina bibiyar su na Malam MB da na Aminu da na wannan mutumin Sudan, duk ina sauraron su. Wallahi dan na ji abin ga kawai ƙere dana kawai, amma amsa ga ta nan ta hito zahiri, duk mai biya tsakanin da Allah mai saurare shi awo ina na gaskiya take, gaskiya ga ta nan ta hito zahiri.
Gaskiya ne.
Awo kawai abu na dai na raraka kwaram haka da tauhidi ga cewa ya raraka na. Ina ma fata alheri kuma ina ta'aziyya ta Dr. Tauhidi.
Allah jikan Amin, amin.
Allah shi saka ma da alheri. Kuma Allah shi baka lada abin da ke nema.
Amin ya Allah. Mun gode ƙwarai danwa daga wato ina ce I think Libya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Professor Fuad Abbas ke magana daga nan Jamus.
Malam Abbas daga Germany, ke kuma na maka fata alkhairi, barka da wannan lokaci, welcome.
Barka Professor Fuad, barka da aiki, Ubangiji kuma Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wannan hidima da kake wallahi wallahi hidima ne kake mai wannan mai mahimmanci ƙwarai da gaske, don kana fahimtar da mutane abubuwa da ke tafiya. Wannan lokaci ne da ya kamata a fito akan wannan abu da kamar wani ɗan uwa da yake cewa wani addini ne suke fama su kirkiro addinin. To gaskiya haka ne. Don abu za a fara shi ne da wasa-wasa, wani lokaci sai ga ya ga kama wa mutane wuya. Wannan abu gani ake kamar wasa wasa wasa, wallahi suna ɗiban mutane. Billahi lazi suna ɗiban mutane. Zai zo ya kai wani jahan ma zaka ga gabaki ɗaya jahan su ne, in dai ba a tashi an tsaya ba. Wallahi suna ɗiban jahilai ƙwarai da gaske. Kuma ni abin da ke damuna ne wallahi na ji duk lokaci da na ji an ambaci wannan na ɓaci yake a ce wai ƴan Qur'ani zalla. Na suka zama ƴan Qur'ani zalla. Mutanen da ba sa aiki da Qur'ani kawai sunansu na yanka kawai kamata a riƙa kiransu yadda muka san sunan ne shine yan tsitsi ne.
ko 'yan Kala Kato. Don idan inda za ka tabbatar cewa ba 'yan Ƙur'ani zalla ba ne, shi jagoran nasu su kawo mana audio, bidiyo ɗaya nashi gashi nan ƙarara da ke nuna cewa gashi nan yana zaune yana karatu Alƙur'ani, ko kuma yana karanta Ƙur'ani yana fassara ayoyin Ƙur'ani. Duk ƙarya ce kawai suka shirya wa mutane, an shirya wa mutane wani sharri ne kawai za a zo a raba kan mutane, a ƙwace imanin mutane. Mutum kana kallo ƙiri-ƙiri za a ƙwace ma imani, amma baka ba sallan magaruba kawai. Dan Allah ka je ka ce yanzu kana neman wani malami ko ɗan riƙa ko ɗan izala ko ɗan shiya ko ɗan waye ya zo ya fasi, ya zo ya nuna ma yadda ake sallan magaruba yanzu yanzu nan zaka ga mutum dubu nawa za su fito.
Gaskiya ne.
Ya su sun kasa fitowa. Malamin nasu bai san wannan tashan ka ba ne ba, da tare da su muke kan Kibla FM ba wani shekarun baya.
Haka ne.
Har da wani malam gaye har shi masu su kan duka ba tare muke akan Kibla FM ba. Me yana su shigowa? Sun fito da wani salo ne wanda za su sa mutane a daina sauraron Kibla FM, da su zo suna cewa wai ba a adalci, ba a adalci. Ku ga ku ba kuwa mutane adalci. A matsayin ka na malami ka fito ne ka zo ka yi bayani, a yi ma tambaya. Duk malami haka muka sani, amma kai da ai ma tambaya ko wanda zai ma tambayan ko Sai ka mai tambaya sannan.
Kana ji? Kana ji? Bari set record nan straight. Malam Masussuka nan kan Kibla FM, last time da muka yi magana da shi, abin da ya sa tun wannan lokaci ba ji shi ba kan zancen sallah guda gudan gano.
Kan neman.
Kan sallah ne. Ka manta inda shi ya ce a yi zance mala'iku da shi da Barrister Bello. Ni kuma na ce a sallah ya fi muhimmanci. Ara ka zo aka yi magana a soma kan sallan, aka ki zuwa a yi magana kan sallan nan. Domin wurin sallan nan Shi ne kaga a wurin nan ne abin yake.
Har yau ya dawo.
To in ba domin wannan lokaci mun insist kan batun sallan nan ba ne, kagan kamar da ba matsala. Amma batun sallan nan wurin shi da Barrister Bello suka samu disagreement. Shi ya ce wai shi da Barrister Bello sun yi alkawali kamar sun fara da zance mala'iku. Sai na ce inda sun yi alkawali ya kawo recording na aji, sai ya kasa kawo recording na. To kaga shi ne ƙarshen nan. Wannan kuma mun nemo shi mu sake saka ma mutane su ji yanda aka kare. Shi ne da last time nan. Mun zo mu sa wannan record na kowai ji yanda aka kare. Kai ka sani, kai ka sani, kai kana cikin wanda yake kun sani an yi wannan. Ka gani? Aha, amma wanda ba su sani ba, su ba sun ji su gane. Haka ne.
Ke da na bugo na yi tambayoyi, ke da na bugo na yi masa tambayoyi. Yasa tutsin nan wannan mutane a daina kiransu da ƴan Qur'ani zalla, su su kira kansu da haka, amma mu ƴan tatsi ne muka san su, ba wani Qur'ani da suke yi zalla.
Shi yasa duk lokacin da mutum kai ka ce a yi bayani kan sallan nan, ka zama mai rashin adalci kenan. Subhanallah.
Eh, to yanzu duk inda za su fito su zo su yi wani magana, ba ma son wani magana, mu maganar sallah kawai za su zo su yi mana.
To ka gani?
Kawai shi ya dame mu.
Shi ne inda sai ta wurin nan ne baka da kai ba adili ba ne kenan. Kakan ba gaskiya cikin shanin nan. Ba gan baka ba wannan.
Ba su da adalci. Ba su da
Kai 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 kai. It's unbelievable.
Na faɗa, na faɗa, na ƙara faɗa. Wallahi wannan mutane ba su da adalci. Wallahi sun zo ne kawai su kawo wannan mutane kawai. Yasa wani Qur'ani zalla kawai ƴan tutsi ne. Haka kowa ya san su, da ka ce dan tatsi ne da tsoho. Yanzu ka ce dan Qur'ani zalla, wallahi tsofaffin da wallahi ba san Qur'ani zalla ba. Su tatsi ne kawai suka sani. Yasa tatsi ne nan mu muka sani kawai. Ba wani Qur'ani zalla, su daina yaudaran kansu.
Mun gode maka Malam Abbas, Allah saka da alkhairi. Mun gode, masha Allah. Dan wa Malam Abbas daga Germany shi ya kira ya zo ya yi bayanat, Allah saka mishi da alkhairi. Eh, nan kuna jin magana ko mina fitowa. Salamu alaikum, ya suna daga naki kira? Eh, networking dan wan we yana connect sai ya drop, ya sake kira. Mun doki kira kusan guda uku kuma mu kara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan kuma ya freeze. Bari mu doki wani daban da yake mun kusa kulle phone lines nan. Nan komi na fitowa nan Cable FM, komi da komai na fitowa karara, ana kuma fahimta.
Ni tambayoyin mutum kana gudu tambayoyi duka, wuri na baka da gaskiya wo. Ba wuri na ba, wurin adilai baka da gaskiya. Kai ka ce ba maka adalci so 1 million, amma in baka amsa tambayoyi baka da gaskiya. Kai kuma ya kamata ka yi kanka adalci, in baka da tambayoyin abu sai ka me, sai ka zauna gefe ka yi bincike abin nan domin an yi maka tambayan nan ka ba da amsoshin nan. Amma in baka da amsoshin, me yasa ya kamata ka push wani abin da yake kai ka san baka da amsoshin abin nan? Me yasa? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mustapha Al-Shamsu ne da ya dawo.
Malam Shamsuddin, bismillah. Malam Shamsuddin.
Allah ya baka da duniya.
Amin, amin ya Allah.
Ina ji Mustapha. Allah ya shirya maka zuri'anka, family ɗinka baki ɗaya. Allah ya haɗa ka da
Amin, kai kuma haka, na gode, amin ya Allah.
Ƙoƙarin da kake yi gaskiya ba za mu gaji ba wajen yi maka addu'a. Da fatan alkhairi Allah ya ba ya sa a mizani.
Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, amin.
Mutanen nan su ji tsoron Allah tun kafin lokaci ya ƙure. Tun kafin lokacin da za su ga mala'ikan mutuwa, wallahi su tuba. Koma addini na gaskiya, don ba addini suke yi ba. Don bayan da za ka yi kai addini, kamar yanzu kai Mustapha Ad, a matsayinka kai malami na, ka karantar da ni. Ka karantar da ni addini na gaskiya, sai na watsi da shi. Yanzu ka koma, na koma kuma in ce kai malami na ne? Kai ba za ka yi
Gaskiya ne.
Saboda me? Abin da ka karantar da ni na gaskiya, na watsar, na koma ina yin hauka. Ba za ka bari ma a jin da dai shi wannan ɗalibi na ne, amma yanzu ko babu. Ba karantarwar da na kawar da shi yake yi ba. To ku ba Allah ne ya turo mala'ika ya kawo ma Qur'ani ba, ya kawo ma wancan, a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka ce gun shi za a je a karɓi addini. Shi ɗin aka ba, to kuma su sun ce ba kai aiki da magana ta. Shi bai fassara Qur'ani ba, amma su sun iya duk yanda za su yi wani kwatance-kwatance na banza, su kawo misalce wanda bai da asali a Qur'ani. Layi ɗaya, Allah, layi ɗaya tambaya suka sun gagara ansa.
Simple tambayoyi fa wo. A wani ya knock, Malam Shamsuddin. Wanda ka knock shi off, salamu alaikum, ya wa alaikum salam, ya sunanka?
Sunana Kamil Yakub Muhammad daga Kano, Najeriya, Bebeji Local Government.
To, dan uwa, fata alheri, welcome to Qibla FM. Muna jinka.
Kama ne maka fatan alheri.
Ngode.
Nace yawa, nace wayannan mutane malam wanda ake kira da Qur'aniyuna, gaskiya ba ma Qur'aniyun ba ne ba, aqalaniyun ne, masu aiki da hankali ne, ba masu aiki da Alqur'ani ba. Dalili na na faɗa haka shine lafazan sallan ma da suke yi, ai ta zo da ma'ana a yare, tana zuwa da ma'ana addu'a, tana kuma zuwa da ma'ana ta ita wannan sallar da muke yi wadda ake buɗe ta da at-takbir, ake kare ta da at-taslim. Waye ya fahimtar da su cewar waƙi musala ita wannan sallar da aka faɗa, da kuma inda Allah ya ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, nan ma wa salli alaihim lafazin sallah ne. Ya aka suka fahimci nan ana nufin annabi yi wa mutanensa addu'a ne ba yi wa mutanensa sallah ba? Ya aka suka fahimci haka, wa kuma fahimtar da su haka? Sannan abu na gaba, Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lafazin sallah ya zo guda biyu a cikin wannan ayar. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, ga lafazin sallah ya zo. Sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sallu. Allah ya ba da umarnin cewa mu ma mu yi masa salati. Ya aka suka fahimci nan salati ne, addu'a ne, ba su fahimci sallah ake nufi a yi wa annabi ba, ba su fahimci cewa Allah yana yi wa annabi sallah ba. Ya aka suka fahimci haka? Waye ya fahimtar da su haka? Sannan abu na gaba, sukan ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam sun yadda yayi bayanin alqur'ani, amma bayanin yana cikin alqur'ani. Sun yadda annabi yayi bayani, amma bayanin yana cikin alqur'ani. To idan aka yi musu tambaya me yasa ba za su ɗauko wannan bayanin na cikin alqur'ani su yi ba, sai kuma su dinga kawo maganganu nasu wanda yake nuna cewa wannan sun kafirce hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda wata manufa, amma ba nufin su qur'anin ba. Kana ji na ko?
Da kyau.
Yawwa, sun kafirce wa Qur'ani ne, ba wannan hadisan Annabi ne suka fake da Alqur'ani, amma ba haka suke ba, wai suna nufin Qur'anin ba. Sannan Mr. Fadu, a cikin wannan tattauna da ake a kwanakan baya, akwai wanda ya ce ai Allah ya yi bayanin Alqur'ani, Allah ya ce, sannan Allah ya ce a cikin Qur'ani ya ce ba inna alaina jam'ahu wa bayana.
Oh, dan kuwa knocking shi off. Wanda ya buge shi, salamu alaikum.
Alaikum warahmatullah.
A daga murya, daga murya dan wa, daga naki kira, ya suna?
Sunana Bashir Alhassan Ibrahim daga nan garin Kano.
Da Malam Bashir, bismillah.
Wato, Malam Fuad, yanda kake ciro da tambayoyin nan fa. Hatta malamai wanda suke malamai ba sa, in suka ciro musu wannan tambayoyin kamar suna musu wasa da hankali, amma kai idan ka ciro ba sa iya maka wasa da hankali. Na kasa gane me ya saka.
Allah akbar.
Sosai da sosai in dai aka ciro za a ga wannan. Sannan kuma wannan majar da 'yan kogo suke so su yi da 'yan ƙur'ani zalla, ko in ce 'yan ƙalaƙato. In suka ce za su yi maja da su, ya nuna kenan cewa malamin su maganganun da ya yi akan hadisi na cewa zai gyara hadisai da sauransu, wanda wannan ba wanda yake inkari, kowa ya san a cikin hadisai akwai wanda suke gurɓatattu, kuma akwai hanyar da ake bi a gyara, kuma ba amfani da su, an san su a zahiri. Matuƙar yanzu suka ce za su yi maja da su, ya nuna kenan a baya aikin da duka malamin sai aikin banza yake kenan, kusan ma ko hauka hauka yake.
Haka wasu za su fahimci.
Eh, haka za a fahimta mana, ai duk ko da yawa haka za mu fahimta, ni dai haka na fahimta. Ka gani, da haka ba wata maja tsakanin su da su, su daban su daban, in dai har abin da suka faɗa su ma gaskiya ne na cewa a hadisan nan akwai hadisan da ba daidai ba ne da sauransu, za su yi gyara, to kuma kai da kace za ka yi gyara abu, sai wani ya zo ya ce babu wannan abin duka, kuma ka tafi da shi, to ya kenan?
Ko da ɗaya ne ka yarda da shi, she wani ce maka ka sa shara, kaga me shi ya taba manzo Allah wurin nan.
Ya taɓa manzo Allah.
Gaskiya ne.
Ya taɓa manzo Allah sosai ma, sosai ma.
Ton ka kuma ka ce kai masoyi manzo Allah ne, ya za ka yi maja da wanda kuma ya taba manzo Allah?
Ba zai yi ba, ba zai taɓa yi ba.
Kaga wurin matsalan yake, wurin matsalan yake. Yasa ya kamata su zo su yi bayani, su fito su yi bayani. Wurin matsalan yake.
Su fito su yi bayani shi ne.
Gaskiya ne. Mun gode maka, mun gode maka. Na'am.
Yawa, in kuma su ma sun biya su ne gabaki ɗaya, su ma za su rushe hadisan duka, to faƙar tuntuni sai su fito mu san da wasu ma muke magana. Kamar yadda waɗannan suka fito fili suka faɗa abin da yake ransu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah saka da alkhairi dan wa, mun gode maka. Mun doki ina ce kira na ƙarshe, sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Kun ga yanda abin ke fitowa. Domin in kai masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kana kaunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yadda kamar cikin Sahih Bukhari da Muslim akwai magagganu, ko da ɗaya ne ka yadda kamar maganar manzo Allah ne, ka yadda shi ya faɗi wannan maganar nan. Sai wani ya ce maka shi dai bai yarda da littattafan Sahih Bukhari da Muslim duka, sa shara. Sai ka ce kai da ka ce kana kaunan manzo Allah, sai ka ce kai da mai shin ku yi maja. Baka faɗa wani saɓani tsakanin kai da mai shi, baka fitowa ka zo kai wani batun raddi ba mai shi, domin yana jayayya a ganinka da waɗanda kai da su kuna da matsala. Nan saboda matsala da kada wasu kuke da shi, shi ka yadda abin da ka yadda kamar magana manzon Allah ne, abin da ka yadda umarnin manzon Allah shi ka yadda a saka shara. Subhanallah. Wannan majanga bai make sense, hankali bai doka. Hankali bai doka, ya expose mutane sosai. Wannan majanga guba ne, bai make sense, hankali bai doka. Hankali bai doka. Kira na ƙarshe za mu ɗauka yanzu nan. Sannan mu kulle phone lines nan. Masu sauraro, kuna alkalai. Kashi mutane na rubutowa wai majan gade, ga wata ta rubuta kan WhatsApp, wai majan munafurci. Ba wani Allah nan kuma baka ka blame ta. Baka ka blame ta at all. Kun gani, wani abu ne da yake ka faɗi shi direct, kaka wani kame-kame. In wani abu ma ne, Kana fada da wani ko kana saɓani da wani, amma me shi ka gan ya girmama maganar manzo Allah da kai da maganar manzo Allah, lokacin kai ma maja da shi na make sense. Amma wanda ya ce maka duka maganar ganun duka sa shara, yanzu ya za ka yi? Yanzu ya za ka yi? Shi ka zo ka ce kai kana goyon bayan wannan. Ni abin da ya sa ban yan goye bayan wannan, domin na yadda kamar cikin Sahih Buhari da Muslim akwai maganganu manzo Allah ciki, umarni na cikin manzo Allah. Shi yasa ne hankali bai doka in aka ce wa doki duka sa shara, banya kuma in je in ce wai na yi maja da wanda ya ce a doki duka sa shara, bai make sense. In na yadda da irin wannan, bi ma'ana ni kuma me nake yin nan? Me nake buƙata wurin cikin wannan majan nan yanzu? Me wani amfani, wani benefit? Alhali ni na yadda kaman cikin wannan littattafa akwai maganganu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciki. Yadda ya kamata mutum ka process abin nan kenan. Yasa abin wannan magana ne, babban magana ne da duk wanda ka doke shi kaman wani wasa-wasa ne, ina ga kaman ka bari shanin wasa-wasan ya kai ka ka yi asara. Domin wannan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake fadiwa. Sai kai ka doki son rai, wai kada wani kuna da saɓani. To wannan kuma ya samu saɓani da wanda kai da shi kuke da sabanin, sai da kana goyon bayan shi. A yi me? A doki maganganu manzo Allah duka sa shara. Ko da ƙwaya da ne kai yadda cikin Buhari da Muslim, kamar na manzo Allah duka sa shara. Wasu ma sai su buɗe, mai shi ya buɗe baki wai yana bayan su, wanda ya faɗi kamar da malami ne zai faɗi nan, wai yana goyon bayan su. Daga baya kuma ya ce kuma ya yadda akwai hadisai na gaske cikin Buhari da Muslim. Na ce to wanda ka ce kana goyon bayan su, wa duka sa shara, wa tasoniyoyi ne, wa tasoniya ne. Ka yadda malaminu kamar maganan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an a faɗi a ce wai ka yadda kama ce tasoniya ne. Wanda ya faɗi wannan kuma ka yadda kada mai shi ku yi maja. Tsakani da Allah, wannan ce sa na ce wani abu na nan ana yi a ta zurfin tunanin abin. Ba maganan wasanni ba ne, magana ne da yake yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci. Inda kai ka zo ka ce ba ka yadda kamar maganar manzo Allah na ciki ba, amma ka yadda, sai ka kuma yadda kuma a yi kaskatar da wannan maganan har a ce wa sa. Kaga wani magana na nan in muna faɗi muku gaske ba ku son kuna ji, sai kuna gan kamar maybe ina tambayoyi masu zafi zafi. Abin da yasa nake tambayoyi masu zafi zafi, wasu ababen da kuke pupushi na bai make sense, hankali bai doka, bai doka. Ni abu ya hankali bai doki abu ba, ban faɗi wau. Na process abin, na yi tunanin shi, shi hankali bai doki abin nan ba, ba kan da za a yi in karɓi, ba kan da za a yi kuma yi maka karyan ce na fahimci. Haka kuma na fahimci abin nan, zan ce maka kamar kai na fahimci, hankali ya doki abin. Based on me? Based on hujja. Amma an je in ce wai wani kada wani kuna da saɓani, shi yasa wani ya zo ya ce wai a doki maganan manzala sala sala, sai ka je ka ce ka goyi ba mai shi domin abokin no, makiyin makiyinka wai ya zama abokinka. Iri wannan majan na guba ne. Makiyin makiyinka wai shi ku ya abota. Ba dokan wannan abotan nan, ba sa shanin wato magana manzo Allah sakiya a yi wasa da shi, wannan siyasan da shi, wannan siyasa ne na guba. Wannan siyasa ne na guba. Ga kira na ƙarshe da za mu ɗauka nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Wannan kira fa kamar ya zo gaya. Muna sallama fa. Kun gani ka kira ba wai wani matsala ba ne, ga kanan networking ka na intact, ana maka sallama ka shiru. Fargaba ke nawo, fargaba ke ne kama ka. To ana tuna ce ba zuwa Cable FM gaya.
Sai ka zo gaya yanzu ka zo ana sallama kawai kana fargaba, don kana tsoro wani irin tambaya Fuad Umar zai maka. To abin da ya kamata ka ji tsoro ne wani irin tambaya Azza wa Jal zai yi maka gobe kiyama. Shi ya kamata ka ji tsoro. Amma wani na kakan ya kira Kibla FM, shi yana firgita, yana tsoro. Domin me? Domin yana ganka wani irin tambaya za a yi mishi, shi sa shi tsoro. To wannan nan wanne Ubangiji zai yi maka, shi ya kamata ka ji tsoro. Shi ya kamata ka ji tsoro. Shi yasa shi ka ganka ba abin da ba abin bai make sense, kaka zo ka doki kana ce wai za ka yi wani abu da shi. It's wrong. Shi yasa waɗanda suke wannan tafiyan majan nan da suka ce members ne, elements ne cikin Ashabul Kahf, da su da element Quraniyun, majan nan bai make sense. Kuma yana ba da wani fahimta kaman yadda wani ya kira ya ce wasu sun fahimce kaman su kuma suna da wannan agenda against wato maganganun da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim duka, including wanda yake na manzo Allah ne, kamar suna da agenda, kamar su kuma sun yarda kamar sa shara. Haka wasu za su musu wannan fahimta. Shi yasa irin wannan majan nan yake da hatsari. Wa alaikum salam, ya sunanka, daga nake kira?
Ina kira daga Libya, Muhammadu, Niger.
Malam Muhammad, daga murya, bismillah on Kibla FM.
Ina maka fata alkhairi da damar fatan da yayin lafiya na cikin koshin lafiya.
Lafiya kalau danwa, alhamdulillah.
Ina bibiyar shirye-shiryen ka kullum da ina son dan kira a in samu, kuma shiru ne dai ban samu ba sai yau na samu na abin ga.
Alhamdulillah, eh gaskiya ne, wani lokaci yana da wuyan shigowa, amma ka shigo lafiya.
Ina fata alkhairi. Ina shigo lafiya limin alhamdulillah. Ba Allah ga da hita yanzu yana magana kama game da yan Tijaniya da yan abin da ya danganci yan Tijaniya da yan Kalakato, ko me ake ce musu.
Ya Ashabul Kahf da suka yi majan nan da yan Kalakato. Wasu cikiyo, ba duka jama'a, ba duka members Ashabul Kahf ba, wasu suka yi wannan majan nan, ba dukansu ba. Akwai wanda suka ce wai wanda suka yi wannan majan ba su tare da su. Akwai wanda suka ce wanda suka yi wannan majan ba su tare da su. Suka ce kuma munafuci ne.
A'a, kana ji kai ma Allah.
Na Ina ji.
Kana ji kai Mustafa? Ai baka ji Janairu wadda ce ba, shi bai ma ɗauke su mutanen da zai magana akan su ba, zaman mahaukata ɗauke su, to sai ya zai zo shi muƙabala da su.
Na'am.
To mutumin da ya ce shi bai yarda littafi ko ɗaya ba, to in ka zo ma kana ta ja in ja da shi, shi ya ce bai yarda ba, kuma ba za ka taɓa fahimtar da shi ba abin da yake nuna. Ai in ka lura yanzu tambayoyin da kake musu ba su da amsa, amma kuma sun ƙi su yarda ba su da amsa.
Abin na da ban mamaki, ba amsa ma ka kika yarda. Subhanallah.
Ka ga in ka zo ma kai hakuka da ka ga musu ya ba za su amsa ba saboda
Oh, dan wa networking ka ya baka matsala. No. To ba laifi, mun kulle phone lines ɗin nan. Za mu kulle phone lines nan yanzu. Duniya dai kowa ji, masu gudu su gudu. Nan Cable FM ne. Kun gani? Ba wasu na nan ba su son gaskiya, amma mu muna ajiye tambayoyi ne kuma muna buƙata amsoshi. Wannan majanga ina manan shi yanzu? Darajan da mutunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ka sa a yi wasanni da shi domin kana gan wanda ke jayayyan yana jayayya ne tsakanin shi da wanda kake kallo shi makiyinka. Shi yasa ko da an tattaka wato umarnin manzo Allah da magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba ruwanka. Wannan majanga ba wani masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yarda da shi. Duk duniya babu. Kai da kai yarda da shi, ko da wasa ka yi guntu a kira kan masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna na Fuadu Umar from Kibla FM. Na fata dukanku ku huta lafiya. Allah ta yi mu gobe lafiya. Same time za mu dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, ina ce muku assalamu alaikum Wa rahmatullah wa barakatuh.